Cikin labarin za ku yi cewa an samu ƙarin wasu ƙananan hukumomi guda uku a jihar Katsinan Najeriya da suka rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya da 'yan bindiga. Sannan wani jirgin Faransa ya ɗauke shugaban ƙasar Madagascar a yayin da bore ya tarnike a ƙasar. Sannan Isra'ila ta bayyana cewa ta kammala karɓar mutanenta da Hamas ta yi garkuwa da su sakamakon yaƙin da suka shafe shekaru 2 suna gwabzawa tsakanin su. Sauran cikakkun labarin. A Najeriya, wasu ƙarin ƙananan hukumomi guda uku a jihar Katsina sun yi sulhu da 'yan bindiga da suka addabe su da hare-hare da satar mutane don karɓar kuɗin fansa a yunkurin da suke na kawo ƙarshen hakan gaba ɗaya. Waɗannan ƙananan hukumomi kuwa sun haɗa ne da Malumfashi da Funtuwa da Bakori, kuma an yi wannan sulhu ne a ƙauyen Kakumi da ke ƙaramar hukumar Bakorin, inda wakilan al'umma da na 'yan bindiga suka hallara a wurin. Sai dai masana shari'a na ganin wato ana tafka kurakurai a cikin wannan al'amari, kamar yadda Muhammad Sani Makiga ya shaidawa Michael Kuduson.
Alhakikanin gaskiya, wannan ba sulhu suke yi ba, suna karɓan haraji ne. Yarjejeniya suke da su, ku ba mu kaza, ba za mu kawo muku hari ba. In sulhu za a yi na gaskiya, wake da hakkin tsaro na kasa? Jami'an tsaro. To jami'an tsaron nan su za a yi sulhu da su, ba waɗannan 'yan karkara ko mazauna wuri su ce su za su yi sulhu da barayi ba. Wannan abu ne yana nuna gazawa ne na gwamnati, kuma gwamnati in ta san abin take yi bai kamata ta yarda da wannan ba.
To kamar wace hanya kake ganin ya kamata a bi domin a yi sulhu mai ɗorewa?
Gwamnati za su nema su, ai ba al'umma ba ne suka yi malehi, ƙasa ce suka yi malehi, tun da dokar ƙasa ce ta ce babu wanda ya isa ya ɗauki makami ba tare da ainihin me ba, ba tare da ainihin haƙƙin shari'a ba, kuma makami abin da an ka sani hannun jami'an tsaro ne. To kai ka zo ka yi gashin kanka, kilan ka samu kuɗi ko ka bi ta ƙarƙashin ƙasa ta inda kake ganin zaka iya samu ka samu, to ka ci amanar ƙasa, kuma ƙasa ya kamata ta ɗauki mataki a kanka ba al'umma ba.
To Allah ya kyauta. Har ila yau a Najeriya da an kammala zaman kwamitin shura tsakanin malamin addinin nan Sheikh Lawal Abubakar Triumph da ayarin wasu malamai bisa wato tuhumarsa akan wasu kalamai da wasu ke cewa wato wasu ke zarginsa akan batanci ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakilin a Kano, Abubakar Isa Dan Dago, da ya halarci zaman ya ce an gudanar da shi ne a haikwatar hukumar tsaron farin kaya ta DSS a Kano. An dai kwashe sa'o'i 2 ana wato ana zaman wato ana zama da malamin da ake zargi, inda ya ce an tattauna bisa adalci kuma ya karɓi duk wata nasiha da aka yi mishi a wannan zama. A yau Litinin ne ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya ta tsunduma yajin aiki na tsawon makonni 2 bayan wa'adin da ta baiwa gwamnatin tarayyar Najeriya ya cika a ranar Lahadi. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Farfesa Chris Piwuna, ne ya sanar da hakan a wata ganawa da manema labarai da ya a jami'ar Abuja. Takun ya ce takun saƙa tsakanin ƙungiyar ta ASUU da gwamnati wato tana zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba tattaunawa da nufin daƙile rikice-rikicen da ke haddasa yajin aiki a cikin jami'o'in gaba ɗaya. Ranar Laraba da ta gabata ne dai ministan ilimin wato na ƙasar, Dr. Tunji Alausa, ya bayyana cewa gwamnati ta shiga matakin ƙarshe na tattaunawa da ƙungiyoyin ASUU da kuma sauran ƙungiyoyi domin warware takaddama da ta kunno kai dangane da walwala kuɗaɗe da aiwatar da yarjejeniyar ASUU da gwamnatin tarayya ta shekara ta 2009. 'Yan ƙasar Kamaru na dakon sakamakon zaɓen da suka yi na shugaban ƙasa jiya, yayin da hukumar zaɓe ta fara tattara alƙaluma a yankunan ƙananan hukumomi zuwa jiha zuwa tarayya. Ɗazu Bashir Ibrahim Idris ya tuntuɓi abokin aikinmu Umar Sani wadda ke birnin Duwala, kuma ga bayyana ga hirar tasu.
Eto halin da ake ciki a yau ɗin nan shine al'amura dai sun dawo kamar yadda aka saba, illa kawai jama'a sun zaƙu su ji an fara bayyana ƙwarya-ƙwarya sakamakon zaɓen. Ɗazu na kekkewaya wasu ƙananan hukumomi, wato cibiyoyin hukumar zaɓe ta ELECAM ta Duwala ɗaya, da na isa can lalle kusan dukkanin rumfunan zaɓe sun isar da akwatunan su a ƙaramar hukuma kafin a kai su can babban hukuma, wato a mataki na jiha kenan. To a can din ma da na je na taras sun ce sun hara karɓar wasu wato daga cikin sakamakon zaɓe a wasu ƙananan hukumomi. To amma kasancewa jami'an su sun shafe kusan dare 2 suna aiki, sai a gobe ne suke fara su fara tattara sakamakon zaɓe a mataki na ƙananan hukumomi a kawo shi a nan matakin jiha.
To, ko me masu sanya ido suka faɗa maka dangane da yadda suka kalli zaɓen?
To kusan abin da suke faɗa shine zaɓe ya gudana wato cikin kwanciyar hankali, duk da wato yadda gangamin yaƙin neman zaɓe ya yi zafi sosai. Alal misali, a nan dai inda nike Duwala, babu wata matsala, kowa ya jira yana jiran abin da za a ce, wato komai dai na tahiya, an jira saboda akwai shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa ya sake gargaɗin 'yan siyasa da magoya bayan su da su guji yada wato labarai na ƙarya waɗanda ba daga hukumar suka hito ba.
To wannan kenan. Har ila yau muna kamarin da inda rahotanni daga Garwa a na ƙasar kenan ke cewa hankali ya kwanta bayan da tarzoma da wasu matasa suka yi lokacin da jami'an tsaro suka je gidan ɗan takarar shugaban ƙasar Isa Bakar, wato Ciroma Bakari, abin da ya kai ga ƙona motarsu. Wakilinmu daga Garwa na ɗauke da ƙarin bayani.
A yanzu dai komi ya lafa. A yammacin jiya ne jami'an tsaro suka yi yunƙurin awon gaba da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa ta FSNC Issa Tchiroma Bakary a gidansa da ke Garwa. Alhaji Bala aboki ne kuma jigo ne a jam'iyyar ta Ciroma.